بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda aka saba a cikin wannan wata mai albarka na Ramadana, muna tattaruwa a wannan lokaci a wannan masallaci mai albarka don gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Ne yininmu na 16 a cikin wannan wata. Yau muna yinin Juma'a, 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma ya yi daidai da 7 ga watan uku huɗu, shekara ta 2023 miladiya. Idan ba manta ba, a jiya mun aje karatu a ƙarshen aya ta 65 a cikin Suratul Zukhruf, aya ta 66 a cikin wannan sura mai albarka. A jiya din inda muka aje karatu, mun ji Ubangiji Ta'ala ya bayyana mana zuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam da aike daga wajensa zuwa ga mutanen da aka tura shi. Amma mun ji yadda su mutanen nan suka kasu gida uku sanadiyar saƙon da Annabin Isa ya je musu da shi. Don haka ba su yi imani da wannan saƙo ba, sun kafirce kenan. To shi ne Allah mai girma da ɗaukaka a inda za mu tashi zai ambata mana cewa waɗannan jama'u wanda suka ƙaryata annabawa a baya da na yanzu, ba abin da suke jira in ba lokacin tashin duniya ya zo musu ba, wanda kuma idan lokacin ya zo, zai zo musu ne a afke ba tare da sun sani ba. Allah ya ce: hal yanzuruna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
Allah Ta'ala ya ce: hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghtatan wa hum la yash'urun. Allah ya ce: al-ahzab ma yantaziruna. Waɗannan jama'u daban-daban na kafirai wanda suka gabata, wanda suka ƙaryata annabawa, har zuwa kan jama'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ba su yi imani ba, hal yanzuruna, ba abin da suke sauraron zuwansa, illa sa'a, face tashin duniya, an ta'tiyahum baghtatan, ta zo musu suna afke kwatsam, ba zato ba tsammani tashin duniya ya zo. Wa hum la yash'urun, alhalin su ba su san lokacin zuwan nata ya zo ba. To kaga an yi masu wa'azi, an yi masu kaza, an masu kaza, dai sun ƙin imani. To me suke saurare kuma? Abu ɗaya rage musu kawai, shine tashin duniya ya zo, a tayar da su, a yi kowa hisabinsa, wanda zai tafi wuta ya tafi wuta. Allah ya tsare mu. To bayan nan sai Allah ya ce mai al'akillahu.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Allah subhanahu wata'ala ya fara bijiro mana da abubuwan da za su afku a lokacin da aka yi tashin duniya. Daga cikin abubuwan da za su faru akwai wannan wanda aya ta zo da shi, shine faɗin Allah Ta'ala: al'akillau yawma izin ba'duhum li ba'din aduwwun.
Illa almuttaqin. Allah ya ce al'akhillahu, abukai ko aminai, yawma izin ba'duhum li ba'din adu. A wannan ranar ta alkiyama, to sashensu yana fada da sashi, sashensu yana gaba da sashi, aboki da aboki, amini da amini, a ranar alkiyama za su tashi suna gaba da juna, suna adawa da juna, suna fada da juna. Sai Allah ya togaciya ya ce illal muttaqina, sai fa masu tsoron Allah, sai abokan da suka zama masu takawa, masu tsoron Allah, su wannan ba za su yi fada ba. Wannan ya nuna mana cewa tarayya da aka yi a nan duniya da duk wata soyayya da aka yi da juna ba sa yin amfani a ranar lahira, sai soyayya da aka kulla ta domin Allah. Shi ya sanya za mu ga a musulunci ana cewa in za ka so mutum, ka so shi domin Allah, in za ka ƙi shi, ka ƙi shi domin Allah. To irin wannan soyayya da aka gina akan soyayya domin Allah, to ita ce soyayyar da take yin amfani ranar lahira. Amma duk wani aboki da aboki wanda ba dan Allah suka haɗu ba, to ranar lahira za su tashi suna faɗa da juna ne. Allah ya ce illal muttaqin, sai fa waɗanda suka zama masu tsoron Allah. Allah ta'ala ya sanya mu cikin su. Hadisai da dama sun zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke mana nuni da falalar yin soyayya domin Allah, ka so mutum domin Allah. Akwai hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, hadisi ne muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Manzo Allah yake cewa duk wanda ya samu abubuwa guda uku, to hakika wannan ya samu ɗanɗanon imani. Wanda ya samu abubuwa guda uku ya samu ɗanɗanon imani. A cikin abubuwa guda uku, na farkonsu manzo Allah ya ce ya fi son Allah da manzansa fiye da komai, ya fi son Allah da manzansa sama da kowa, sama da komai. Sai na biyu, ya so wani mutum ba don komai ba sai domin Allah. Na uku shine ya ce ya kyamar komawa kafirci kamar yadda yake bayan Allah ya tseratar da shi, kamar yadda yake kin a jefa ya cikin wutar jahannama. To kaga cikin abubuwan nan guda uku, manzon Allah ya maganar so domin Allah. Sannan a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ranar alkiyama Allah subhanahu wata'ala zai yi ce aynal mutahabbuna bi jalali, ina wanda suka yi soyayya a duniya saboda ni? Sai ya ce al-yawma azilluhum fi zilli yawma la zilla illa zilli. Yau zan shigar da su inuwata a ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa. Sannan hadisin Abu Huraira, Allah madaukin sarki ya ƙara masa yadda, hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah yana cewa sabatun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Mutum bakwai, sun fi mutane bakwai, Allah ta'ala zai sakar da su cikin al'inuwa al'arshin sa ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar. A cikin mutane bakwan, manzo Allah ya ambaci rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wabtaraqa wa tafarraqa alaihi. Mutanen da suka so junansu domin Allah, suka haɗu domin Allah, kuma har suka rabu suna soyayya domin Allah. To irin waɗannan mutanen su ma Allah ta'ala yana saka su a cikin inuwa al'arshinsa. Abinda wannan da yake nuna mana shine duk wanda yake son abotarsa da wani ta yi masa rana gobe kiyama, to su gina abotarsu domin Allah. Duk amini da amini su gina domin Allah, masoyi da masoyi su gina domin Allah. Duk wanda za ka yi tarayya da shi, ka yi domin Allah, ka so shi domin Allah. In za ka ƙi shi kuma, ka ƙi shi domin Allah. To wannan ɓangare ne na aƙidar musulunci. Allah ya shirya da mu. To bayan nan sai Allah ya ce mi?
يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
Ya ibadi La khawfun alaykumul yawma wala antum tahzanun. Allah ta'ala zai ce musu waɗannan abokai wanda suka yi abokantaka domin Allah. Allah ya ce musu ya ibadi, ya ku bayina, la khawfun alaikum, yau ba ku tare da wani tsoro, wala antum tahzanun, yau kuma ba ku tare da wani bakin ciki. Kamar yadda su kafirai su kuma suna cikin tsoro, suna cikin bakin ciki, amma ku kuna cikin aminci, an amintar da ku. Allah ya sanya mu cikin su. Alladhina amanu.
الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.
Alladhina amanu bi ayatina wa kanu muslimina. Daga cikin siffar su, ay na'atu li ibadi, siffar waɗannan bayi na baya wanda Allah ya ce ya ibadi, to siffar su shine allazina amanu, su ne waɗanda suka yi imani bi ayatina, da ayoyinmu, ay alqur'ani, wa kanu muslimina, kuma suka zama musulmai, suka miƙa wuya ga addinin Allah, ba su da ta cewa sai abin da musulunci ya ci. To waɗannan su ne shine siffar ya ibadi da aka faɗa a can baya. To me za a ce musu ranar alkiyama?
ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون.
Za a ce musu udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Allah ta'ala zai ce musu udkhulul jannata, ku shiga aljanna, antum wa azwajukum, ku da matanku, ku da matanku. Wannan ya nuna cewa idan mutum ya aikata aikin ƙwarai, aka yi sa'a matarsa ita ma ta yi aiki na ƙwarai, to Allah ta'ala yana hada su a cikin gidan aljanna kuma su tashi a matsayin miji da mata a can ba. Shi yasa ana Allah ta'ala ya ce za a ce musu ku shiga aljanna tare da matanku, hum antum wa azwajukum. Allah ta'ala ya ce tuhbarun, kuna masu farin ciki a cikin gidan aljanna din, kuna masu farin ciki. Ma'ana za a ce ku shiga kuna masu farin ciki, ko kuma za a faranta muku rai a cikin gidan aljanna din. Allah ya sanya mu cikin su. Sai Allah ya ce mai gaba.
يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذذ الأعين وأنتم فيها خالدون.
Allah ta'ala ya ce yudafu alaihim bisihafin min zahabin wa akwab wa fiha ma tashtahihi al-anfusu wa talazzul a'yun wa antum fiha khalidun. Yudafu alaihim bisihafin, Allah ya ce idan sun shiga aljanna za a dinga kewaya su bisihafin da plate plate min zahabin na zinariya, wa akwabin da kuma kofuna. Akwab jam'i ne na kob. Za a dinga zagaya su da ainihin plate-plate na zinari da kuma kofuna na zinari da abubuwan daɗi a ciki na abinci da na abin sha. Waɗanda za su dinga kewaya ɗinnan su ne alwildan, waɗansu yara ne 'yan ƙanana wanda su cikin gidan aljanna ake iske su, kamar matsayin boyi-boyi suke a cikin gidan aljanna ko kuma sabis. To su ne za su dinga kewaye 'yan aljanna da plate-plate suna musu sabis, suna sabisin ɗinsu abin da suke so su ci na abinci ko na abin sha. Sannan kwanan shi kan shi na gidan aljanna na zinari ne, kofin ma na zinari ne. Shi ya sanya a hadisi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada mai amfani da kwanan zinari ko kofin zinari. Manzan Allah ya ce ku ban masa kafirai a nan duniya, ku kuma naku ne a gobe kiyama, a lahira, a aljanna kenan. To kaga duk inda za a ce ana zuba mutum abinci a plate na zinari da kuma kofin zinari ciki yake shan ruwa ko lemu ko wani abu kamar haka nan dangin abin sha, Kaga wannan yana nuna maka irin ƙasaitar wurin, to aljanna kenan. Allah ya ce wa fiha ma tashtahihi wa fiha ma tashtahihi al-anfusu. Sannan a cikin gidan aljannan nan akwai ababen sanya sha'awa, akwai ababen da rai yake sha'awa a cikin gidan aljanna, duk akwai su, abin da rayuka suke sha'awa. Wa talazzul a'yun, da kuma abin da idanuwa suke daɗin gani, suke jin daɗin gani. Allah ya ce wa antum fiha khalidun. Sannan kuma idan kun shiga, ku ɗin nan za ku zama masu dawwama a cikin gidan aljanna ɗin nan. Allah ta'ala ya sa muna ciki. Allah ya ce me? Wa tilkal jannatu.
وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون.
Allah ya ce
لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
Wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Sai a ce musu wannan ita ce aljanna allati uristumuha, wanda kuka ci gadanta, kuka gaje ta, bima kuntum ta'malun, saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa a gidan duniya na ayyuka na alkhairi, na ayyuka kyawawa, na ayyuka na masu imani. Sai a ce to ka gidan aljanna nan shine sakamakon ku, kuma kun gaje shi. Su kaga da abin da mutum ya gada ya zama nashi malak, baya jin za a amshe, baya jin za a ce ya fita wata rana, gado ne ya ci. Allah ya ce lakum fiha fakihatun kasiratun minha ta'kulun. Lakum fiha, a cikin gidan aljannan nan kuna da fakihatun, kayan marmari, irin su mangwaro ɗin nan, irin su ayaba, kayan marmari dai. Ku duba tsarin da Allah ta'ala ya taho da shi, an faɗi abinci a can baya da abin sha, to kuma sai aka ƙara da kayan marmari, domin ɗan adam idan ya samu abinci, ya samu abin sha, to kuma yana da buƙatuwa zuwa ga abubuwan marmari. To duka akwai su a cikin gidan aljanna. Kuma kasiratun, akwai su masu tarin yawa, kala daban-daban. Waɗansu ma baka taɓa ganin su ba, baka taɓa jin labarin su ba, zuciyarka ma bata taɓa tunanin su ba, amma za ka iske su a cikin gidan aljanna. Allah ce min hata akulun, za ku dinga ci daga wannan kayan marmari din, ba wanda zai hana ku, ba wanda zai ce sai kun biya, za ku ci kayan ku ne wanda kuka gada, ku ci halak malak. To wannan a aljanna kenan. Allah ta'ala ya sanya muna cikin su. To wannan kaji bayanin yan aljanna, da alahira ne za a yi wannan. To sai kuma bayanin yan wuta su kuma. Allah ya ce innal mujrimina. Innal mujrimina.
إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون.
Allah ta'ala ya ce innal mujrimina fi azabi jahannama khaliduna. Innal mujrimina, lalle su mujrimai, fi azabi jahannama, suna cikin azabar wutar jahannama, khaliduna, suna masu dawwama a ciki. Allah ya tsare mu. A ce mutum ya shiga wuta kuma a ce in ya shiga ya dawwama ciki, ba ranar da zai fita, ba abin da ya kai wannan tashin hankali. Shi ya sanya a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana, ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin. Manzon Allah ya ce ku kare kanku daga wutar jahannama, ko da da tsagin dabino ne ka ɗauka kai sadaka. Duk abin da za ka yi ka ga cewa Allah ta'ala ya baka kariya daga wutar jahannama baka shige ta ba, ya zama wajibi kai wannan. Domin dan adam bai da wata asara a duniya wadda mutum zai yi sama da ya mutu ya ƙara rayuwarsa kuma a ce ya tafi wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Da haka suna cikin wutar jahannama kuma za a ce musu su dawwama a ciki. Allah ya ce mi la yufattaru anhu.
لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون.
Allah ta'ala ya ce La yufattaru anhum wa hum fiha mublisun. La yufattaru anhum, idan sun shiga wutar jahannaman nan, la yufattaru ay la yukaffaf, ba a tsagaita musu azaban nan, ba a tsagaita musu wannan azabar. Wa hum fiha mublisun, haka za su zauna cikin wannan azaba suna masu yin shiru, ana ta'azabtar da su. Ai saki tuna sukuta ya asir, shirin da za su yi shiru ne na yanke ƙauna, ba su da abin cewa. To kaga azabar wutar jahannama yana daga cikin bambancinta da azabar duniya. Azabar duniya, duk wanda ya kama wani yana masa azaba, to azabar za ta zo ƙarshe, dole wata rana za ta ƙare. Sannan azabar duniya ita kullum raguwa take. Duk wanda ya kama wani yana azabtar da shi, to idan ya azabtar da shi, ya azabtar da shi, sai an kai matakin da tana raguwa. To ita kuma azabar lahira ba haka take ba, ita kullum ma ƙaruwa take, kullum ƙaruwa take. Azabar da za a yi maɗan wuta ta yau, to ta fi ta jiya, ta gobe sai ta fi ta yau, ta jibi sai ta fi ta gobe. Haka fa za a tafi ba ranar tsayawa, an tafi kenan har abada, ba ranar karewa, kullum karuwa take. Waye zai iya ɗaukar wannan azabar? To mu kare kanmu daga wannan azaba, kuma a nan duniya ne ake kare kai ta hanyar imani na ƙwarai da kuma ayyuka na ƙwarai. Allah ta'ala ya tsare mu. Allah ya ce wa ma zalamnahum, ba zalunci ba ne ba.
وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين.
Allah ya ce wa ma zalamnahum walakin kanu humuz zalimun. Allah ya ce wa ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba. Idan Allah ya saka dan wuta cikin wuta, ba zalunci ba ne ba. Menene? Adalci ne, adalci ne. Kun fahimta? Domin ai yana daga cikin adalci aje komi a mahallinsa. To wannan wanda ya aikin kirki, adalci ne a kai shi aljanna. Wannan wanda ya laifi, adalci ne a yi masa azaba shi kuma. Da haka Allah ya ce ba wanda aka zalunta, sai dai su 'yan wutar su ne suka zalunci kawunansu. Allah ya tsare mu. To idan suna cikin wutan nan suka daɗe, azaba ta yi azaba, sai su tattauna tsakaninsu, sai a ce a je wajen Maliku. Maliku shine mala'ikan da ke kula da wutar jahannama. A ce ya roƙi Allah a ɗan sassabta musu wannan azaba, ko da ba a daina gaba ɗaya ba, a ɗan dakata da azabar da wani ɗan lokaci don su ɗan samu sauƙi. Shi ne Allah zai gaya mana abin da zai faru. Allah ya ce wa nada ya Maliku.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
Allah ya ce wa nadau ya Maliku. ‘Yan aljanna sai su yi kira su ce ya Maliku, ya kai Maliku, huwa khazinun nar. Shi Malikun nan shine mala'ika da ke shugabantar mala'ikun da ke kula da wutar jahannama. Domin wutar jahannama tana da mala'iku guda 19 wanda su ne masu kula da yin azaba a cikinta. Alaiha tis'ata ashara. To shi Maliku shine shugabansu, shine shugabansu. To Allah ya ce wa nadau, sai su kira 'yan wutar jahannama, ya Maliku, ya kai Maliku, liyaqdi alaina rabbuka, ka roƙa mana ubangijinka a nan sassabta mana azaban nan, koda ta kwana ɗaya ce, koda ta yini ɗaya ce, ko wani abu kamar haka na a nan sassabta musu ne na wani lokaci, a ɗan daina musu azabar don su ɗan huta daga wannan azabar. Ala, sai a ce musu innakum makisuna, ba saurara wadda za a yi muku, lalle ku kun kasance masu tabbatuwa ne fil azabi da'iman, a cikin azabar wutar jahannama har abada.
Har abada. Malam Abubakar Gumi, Allah ta'ala ya ƙara masa rahama, a tafsirinsa ya ce idan suka ce wa Maliku, ya Maliku, liyaqdi alaina rabbuka, to lokacin da zai ce musu a'a, innakum makisuna, ya ce sai an yi shekara 1000. Ranar da suka kai kuka suka ce a taimaka a ɗan ɗaga musu, ba za a samu bayanin abin da aka ce ba sai bayan shekara 1000. To shi ɗan wuce shekara nawa ya a duniya? Ya yi 1000 shi? Kaga yanzu ma kawai su yi magana a ba su amsa sai an fi shekara, ya fi ma tsawon rayuwar. Duk da wannan hadisin, malaman hadisi sun ce hadisi ne wanda yake da ifi, hadisi ne mai rauni. Mun fahimta? Allah kaɗai ya san lokacin da za a ɗauka kafin a juyo a ce musu a'a, ba a ɗaga muku, ku ci gaba da zama cikin azaba. Allah ya tsare mu. To bayan nan sai Allah ya ce
لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون.
To daga nan sai a ce musu laqad ji'nakum bil haqqi. Ai a can duniya, laqad ji'nakum, lalle haƙiƙa an zo muku, ya ahlin nar, ya ku yan wuta, inda ma kuntum fid duniya, lokacin kuna duniya, an zo muku bil haqqi, da gaskiya, ala lisanin rusuli, a harsunan manzanni. Da kun bi wannan gaskiyar, lama da kaltum hadal madkhal alfazi, da ba ku samu kanku a wannan gida na wutar jahannama ba. Walakin aktharakum, sai dai ku ɗin nan a can duniya mafi yawanku, lil haqqi karihun, ba kwa son gaskiya. To tunda ba kwa son gaskiya sai kuka ibi. To tunda kuka bi sai kuma aka kawo ku inda aka kawo ku. Allah ya sauke. Na'am, sai Allah ce mi.
أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون.
Na'am, yana daga cikin sha'anin masu da'awa, annabawa da salihan bayi wanda suka biyo musu, za ga lokaci bayan lokaci ana shirya musu makirci a nan duniya. To shine Allah mai girma da duka yake cewa am abramu amran fa inna mubrimun. Allah ya ce, a shin koko kuna shirya wani makirci ne? Ai al-kuffar, kuna wani makirci ne fi kaidi Muhammadin nabi sallallahu alaihi wasallama, kuna shirya wani makirci ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? To in fa inna mubrimun, ku je ku shirya duk abin da za ku shirya, mu ma akwai abin da muke shiryawa, mu ma akwai abin da muke shiryawa. Haka Allah ta'ala ya ce a gaya makafiran Makka. Da aka sau da yawa za ka samu kafirai suna shirya wa musulunci da musulmai makirci, amma sai Allah yana warware shi. Wani lokaci ma musulman ba su sani, kawai sai Allah ya warware wannan makircin, sai ya zo ya lalace, bai yi wani tasiri ba. Allah ya shirya da mu. Allah ya ce mi am yahsabuna
أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Allah ya ce am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Allah ya ce am yahsabuna, shin ko su kafiran Makka da sauran kafirai suna tunanin cewa anna la nasma'u sirrahum, ba ma jin abin da suke tattaunawa a ɓoye, wa najwahum, ba ma jin abin da suke tattaunawa a bayyane na makirci da makamantansu. Sun ɗauka Allah baya ji ne?
Za a je a zauna a yi mitin a ce a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza don a cutar da addini. To wanda suke wannan zaman suna tunanin Allah bai jin su ne? Allah ya ce bala, ba haka ba ne ba, muna jin su. Ay nasma'u zalika, muna jin abin da suke faɗa. Sannan bayan ma mun ji, wa rusuluna, akwai mala'ikun wanda muka sanya ladaihim tare da su, yaktubuna, su ma suna rubuta kuma abin da suke. To yanzu kaga wanda ya san wannan ya je ya zauna ya kulla makirci akan addinin musulunci? Ai ba zai, ai in yi haka ma da kana ya ɓoye ma Allah ne sai ka je ka ɓoye ka shirya. To ko ka ɓoye din, mu ne dai ba ma gani, amma Allah yana kallon ka ai. To me za ka kulla ma addinin Allah kuma na cutarwa ka samu nasara bayan Allah yana kallon ka lokacin da kake kulla abin, bayan Allah yana jin ka lokacin da kake kulla? Allah ya shirya da mu. To yana daga cikin abin da kafiran Makka suka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa Allah yana da 'ya'ya, cewa mala'iku 'ya'yan Allah ne mata. A sun faɗa haka ko? To Allah zai mai da musu martani.
قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ƙul, ka ce ya kai annabi Muhammad, in kana lirrahmani walada, idan da a ce Allah mai rahama yana da ɗa, kama ya tsamun, kamar da suke riya cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne, to inda hakan da gaske ne, Allah ya ce manzan Allah ya faɗa musu cewa fa'ana awwalul abidina lil walad, da ni ne farkon wanda zan bauta ma ɗan nan. Da a ce Allah yana da ‘ya'ya, mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, kuma ‘ya'yan Allah nan su ake bauta ma, to da manzan Allah ya bauta musu. Da a ce annabi Isa ɗan Allah ne kamar yadda nasara suke riyawa, da manzan Allah ya bauta mashi. To amma ba ɗan Allah ba ne ba, mala'iku ba ‘ya'yan Allah ba ne ba, ka ƙarya ne kenan. Allah ya ce mi gaba. Subhana rabbi.
سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون.
Allah ya ce subhana rabbis samawati wal ardi rabbil arshi amma yasifun. Allah ya ce subhana rabbis samawati wal ardi, tsarki ya tabbata ga Allah ubangijin sammai da ƙasai, rabbil arshi kuma ubangijin al'arshi, alladhi istawa alaihi, wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya daidaita akan wannan al'arshin, istiwa'an yaliqu bi zatihi, daidaito wanda ya dace da zatinsa, wala na'lamu kayfiyatihi, amma ba mu san kaifiyar ba. Shine al'arshi. Kuma al-muhidu bil kursi, wanda shi al'arshin nan shine ya kewaye kursiyin Allah, alladhi fihi samawati wal ard. Ya zo a wani hadisi, hadisin Ibn Abi Shayba, yana fi sahihi a cikin sayinsa, qauluhu sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masamawati sab'i fil kursi illa ka halaqatin mulqatun bi ardi falatin. Waɗannan sammai guda bakwai ɗin, idan aka ɗauke su aka saka cikin kursiyin Ubangiji, to daidai suke da ɗan zobe zabba guda bakwai wanda aka watsa a cikin daji. Za a gansu a yanzu a cikin daji, a ciri zobe ƙwara bakwai a watsa su, a ce ka gano su, ina za ka gano su? Suna ina? Sun saji. To idan aka ɗauki sammai ɗin nan guda bakwai aka watsa a kan kursiyin Ubangiji, kamar haka za su koma. Wane irin girma kursiyi yake da shi? Sannan shi kursiyin nan, idan da za a ɗauke shi a jefa cikin al'arshin Ubangiji, shi kuma zai koma kamar zoben da aka jefa a daji. Kun fahimta? To al'arshi wani irin girma ke gare shi? To shi kuma Ubangiji ya daidaita akan wannan al'arshi.
Fahimta? Wannan shine Allah. Da haka Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, ubangijin sammai da ƙasai, ubangijin al'arshi. Amma ya sifuna, daga abin da suke siffanta Ubangiji. Ay yaquluna min al-kazibi bi nisbati al-waladi ilayhi, abin da suke faɗa na ƙarya na cewa Ubangiji ta'ala yana da ɗa. Allah ya tsarkaka daga a ce yana da ɗa. Allah ya tsarkaka daga a ce yana da ɗa. Allah baya da ɗa. Shi ya sanya idan aka ce Allah yana da ɗa, al'arshin Ubangiji girgizawa yake, yana son a ba shi dama ya faɗo ya danna mutanen da ke duniya gaba ɗaya don an ce Allah yana da ɗa. Amma saboda haƙurin Ubangiji sai ce a ba su sai sun zo. Yanzu kullum ba ce ake Allah yana da ɗa ba. Allah tsare mu. Da haka Allah ya ce mi fadarhum.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Allah ya ce fadarhum yakudu wa yal'abu, rabu da su, ka bar su su ci gaba da kutsawa fi batilihim, cikin ɓannarsu, wa yal'abu da fi dunyahum, suna wasanni a bayan ƙasa a duniyarsu, hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'aduna, har ranar na wadda ake musu alƙawari za ta zo ta cin masu. Fihi al'azabu, wadda a cikinta akwai azaba, wa huwa yawmul qiyamati, ita ce ranar alkiyama. To kaji su kuma sha'anin kafirai inda za su koma makomarsu ta wutar jahannama. To bayan nan sai Ubangiji ta'ala zai ƙara fito da waɗansu siffofin shi don a gane cewa shine wanda ya cancanci abota masa ba waɗansa ba. Allah ya ce mi wa huwa allazi.
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم.
Allah ya ce wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ard wa fil ardi ilahun wa huwa al-hakimul alim. Wa huwa allazi fis sama'i ilahun, shi Allah shine Allah a cikin sammai. Wa fil ardi ilahun, a ƙasai ba Allah shine Ubangiji wanda ya cancanci abota masa. Da haka ba wani Allah a sama, ba wani Allah a ƙasa sai Allah. Ba wani abun bauta a sama, ba wani abun bauta a ƙasa sai Allah. A mala'iku ba wani abun bauta, a annabawa ba abun bauta, a salihan bayi ba abun bauta, a kowa ba abun bauta sai Allah. Shine Allah a sama, shine Allah a ƙasa. Wa huwal hakimu, sannan kuma shi Allah mai hikima ne fi tadbiru khalqihi, a cikin yadda yake jujjuya al'amuran halittunsa akwai hikima. Sannan kuma al'alimu, shi Allah masani ne bi masalihihim, da abin da zai zama maslaha ga su bayin nashi. Mai hikima ne kuma masani ne. Wa tabaraka.
وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون.
Wa tabaraka allazi lahu mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma wa indahu ilmu sa'a wa ilayhi turja'un. Allah ya ce wa tabarakal ladhi lahu mulku samawati wal ardi, albarkokinsa sun yawaita. Alladhi, wannan wanda lahu mulku samawati wal ardi, mulkin samai da ƙasa din nashi ne, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, wa indahu ilmu sa'a, sannan kuma sanin lokacin da za a yi tashin duniya to ilimi ne wanda ya keɓanta ga Allah shi kaɗai. Mata ta ƙumu, yaushe duniya za ta tashi, ba wanda ya san wannan sai Allah ta'ala shi kaɗai. Wa ilaihi turja'un, kuma gare shi ne ake mayar da mutane, gare shi ne ake mayar da halittu ga baki ɗaya.
Ranar alkiyama don yin hisabi da ba da sakamako. To wannan shine Allah, shine Allahn da ya cancanci a bauta masa, kuma shine Allahn da manzan Allah yake kira zuwa ga bautarsa. Wala yamliku.
ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.
Wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'ata illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamuna. Allah ya ce wala yamliku alladhina yad'una, waɗannan ababen da suke kira da sunan bauta, ya buduna ay al-kuffar, abubuwan da kafirai suke bauta bawa, to su waɗannan abubuwan la yamliku, ba su da mallaka, min dunillahi, koma bayan Allah, to ba su da mallakar ash-shafa'a li ahadin, ceto ga wani. Ba su da ikon su ce a ceci wani, illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Waɗanda kawai ke da ikon ceto a ranar alkiyama sai wanda ya shaida da gaskiya, ai qala la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi fi hadhihi al-umma. To wannan shine wa hum ya'lamuna, kuma ya faɗi wannan yana sani. To wannan su ne waɗanda suke da mallakar ceto ranar alkiyama. Su ma kuma ba za su yi ceton ba sai bayan Allah ya ba da izini a ceton. Man zallabi ya shafa'u indahu illa bi iznihi. Na'am, sai ce mi?
ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah fa anna yufakun. Allah ya ce wala in sa'altahum, kuma wallahi inda zaka tambaye su, man khalaqahum, wane ne ya halicce su, la yaqulunna Allah, Allah ce za su ce maka Allah ne. Kaji, idan da za a tambaye su wa ya halicce ku, Allah ta'ala da kansa ya ce za su ce Allah ne ya halicce mu. Wannan me yake nuna mana? Sun yi imani da tauhidin rububiyya, sun yi imani da tauhidin rububiyya. Wannan sai yake nuna mana cewa yin imani da tauhidin rububiyya kadai baya mayar da mutum musulmi, har sai ya hada da tauhidi na uluhiyya. Allah ta'ala ya ce wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, za su ce Allah ne ya halice mu. Sai Allah ce to amma fa anna yufakuna, to ta ya kuke bari ana karkatar da ku daga bin tafarkin Allah? Kai ka ce Allah ya halice ka, to me yasa ya kuma an ce ka zo ka bauta yin ba za ka bauta mashi ba, tunda ka yarda shi ya halice ka? To kaga abin yana da mamaki, sai ga ana karkatar da su daga bin tafarkin Allah. Allah ya ce mai wakili.
وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون.
Allah ya ce wakilihi ya rabbi inna ha'ula'i qaumun la yu'minuna. Allah ta'ala ya ce wakilihi, da kuma faɗarsa, ai ƙaulu Muhammad annabi sallallahu alaihi wasallam, maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai wa aqsama biqilihi, wa abin da ayat take nufi kamar Allah yana rantsuwa da maganar manzon Allah ne a nan. Na rantse da maganarsa ya rabbi, wace magana ce ta manzon Allah? Shine ce ya Ubangiji, inna haula'i, waɗannan mutanen nawa, qaumul la yu'minuna, mutane ne wanda ba za su yi imani ba, ba za su yi imani ba.
Da haka sai Allah ya ce mashi:
فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون.
Allah ta'ala ya ce fasfaha anhum, ya kai annabi, ka kau da kai daga wautarsu da tunaninka na cewa ba za su imani ba. Wa ƙul salamun, kai dai ka ce masu aminci. Fasaufa ya alamun, da sannu za su gane, da sannu za su gane gaskiya. To wannan kaji abin da aka faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama game da al'amarin kafirai. Su ga abin da suka tsaya a kan shi na kafirci, shi ko manzan Allah ana cewa ya kau da kai daga al'amarinsu, ya ce musu amincin Allah ma, amma ya basu, da sannu za su gane kuransu. Wannan kuma shi ne ƙarshen wannan sura mai albarka, Suratu Az-Zukhruf. Idan Allah ya kai mu gobe, insha Allah ta'ala, za mu tashi a sura ta gabanta, Suratul Dukhan. Abinda muka karanta na daidai a cikin wannan sura tun daga farko har zuwa ƙarshen wannan sura, Allah ya ba mu ladar gabaki ɗaya. Inda muka yi kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ya mana afuwa kuma ya ankarar da mu kuma ya ba mu ikon gyarawa. A ƙarshe zan ɗan so in mana tambihi akan wani al'amari wanda yake faruwa. Na san da yawa ƙila suna da masaniyarsa ko kuma suna jin abubuwan da ke wakana a yanzu. Akwai, kun san can kwanakin baya akwai wani malami da ya bulla a Kano, ana ce mashi Malam Abdul Jabbar. Wannan mutum ya fito yana wata irin karantarwa, yana ɗaukar hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman hadisan da suna cikin Bukhari da Muslim, yana yi musu wata irin fassara wadda wannan fassarai akwai cin mutunci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aiki nashi ya tada hankalin mutane da yawa, wanda ya sanya malamai suka yi ta magana, suka yi ta magana, har dai ƙarshe gwamnatin jihar Kano ta shigo cikin al'amarin, aka sanya zama da shi wannan mutune, inda aka zo aka zauna da shi, aka ce ya kawo bayanansa ya kuma ba kansa kariya, ya kasa. Sannan aka ɗauki waɗannan bayanai aka miƙa ma kotu, wanda a halin yanzu kotu ta yanke masa hukuncin kisa bayan ta same shi dumu-dumu da laifin cin mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan wannan abu ya faru, wani abu makamancinsa ne ya sake tasowa yanzu. Sai dai wannan wanda ya sake tasowa yanzu ya sha bamban da wancan na Kano. Wannan shi kuma a Bauchi ne. Akwai wani malami ana ce mashi Malam Abdulaziz Idris Dutsen Tanshi, wanda malami ne na Ahlus Sunna, malami ne wanda har karatu ya yi a jami'ar Musulunci a Madina. Bayan ya kare ya dawo Bauchi, baya da aiki sai karantar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin azumin nan, a tafsirinsa ya yi wata magana. Maganar da ya yi magana ce wadda tabbatacciya ce a cikin Alkur'ani, a ayoyi da dama da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama da dama. Domin a taƙaice maganar da ya yi yana maganar isti'ana ne, neman taimako. To sai ya tabbatar da cewa taimako, irin taimakon da ba mai yi maka shi sai Allah, to wannan taimakon ko manzan Allah ba a tambayar shi irin wannan taimakon. Wannan kuma gaskiya ne, domin kwanan kusa-kusa a Fatiha me kake cewa? Kullum kake sallah sai ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai nake bauta bawa Allah, kuma kai kadai nake neman taimakonka.
Su kaga cewa ba a neman taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan wani abu ne wanda bai saba ma aƙidar shi kansa manzan Allah ɗin ba, bai kuma saba ma aƙidar musulunci ba. Kuma malamin nan cikakken bayani ne yayi. To amma kun san da yake yanzu duniya ce ta social media, sai aka datsi bayanin shi daidai inda yake cewa ba ma buƙatar taimakon annabi, sai aka dinga yadawa cewa shi ya ce baya neman taimako a wajen annabi, kaza da kaza da kaza. Musamman malaman ɗariƙu su suka taso suka yi ta yayata abin. To ƙarshe dai yanzu sai gwamnatin jihar Bauchi ta ɗauki wani mataki makamancin matakin da aka ɗauka a jihar Kano, shine hukumar shari'a ta jihar Bauchi ta rubuto masa wasiƙa cewa tana gayyatar shi don a yi munaƙasha da shi akan wannan magana da ya faɗa. Kuma za a yi wannan zaman gobe Asabar idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, ƙarfe 10 na safe a Bauchi ɗin. To a ƙarƙashin wannan nike so in jawo hankalinmu cewa farko dai mu gane matsalar Malam Idris ta sha man da ta Malam Aljabbar ba ɗaya ba ne ba kwata-kwata. Kuma duk wanda ya nemi ya haɗa su ma ya yi rashin adalci, bai yi adalci ba, zalunci ne abin da ya yi, ba abin da ya haɗa su. Domin shi wannan ƙarya ce ya faɗa, wannan kuma gaskiya ce ya faɗa. Waɗansu ne suke son su juya ta da wata mummunan manufa ta yadda za a ga kamar an yi wani abu na batanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Su yana da kyau mu gane wannan, 'yan uwa musulmai. Sannan abu na biyu, tun da gobe ne za a yi zaman nan, mu yi addu'a ta musamman Allah maɗaukin sarki ya kare gaskiya, ya tabbatar da gaskiya a wannan zama da za a yi. Duk wani wanda zai zo da wata manufa, domin akwai burbushin alamun siyasa a cikin abin, to duk wanda zai zo da wata manufa ya soko siyasa ko ya soko wata adawa ta musamman tsakanin shi da wannan malamin don a samu kafar da za a ci ma wannan malami mutunci, ya Allah kaka ba su nasara. Sannan kuma mu muna faɗa ma duniya cewa wannan abin da malam ya faɗa mu ma shine aƙidar mu, cewa ba a neman taimako wurin kowa, musamman taimako wanda ba mai yin irin wannan taimakon sai Allah. To mu ma a wurin Allah muke neman irin wannan taimako, domin Allah ne ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya sa a yi wannan zama lafiya a gama lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya bayyanar da gaskiya kuma ya ba gaskiya kariya, ya ba wannan malami kariya, ya tabbatar da digadigan shi, ya yi bayanin da waɗanda ma ba su fahimci aƙidar ba za su fahimce ta. Allah kuma mai iko ne akan haka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.